Salatu wassalamu ala rasulillah. Wai na zaune bai ga duniya ba. A cikin tafiye-tafiye akwai aya da yawa. Wannan tafiya ce ta ziyara da kuma ganewa ido waɗansu abubuwa na abubuwan ban mamaki a tarihin ɗan adam, wanda a cikin human civilization ko kuma wayewa ta bil'adama, wannan wurin inda muke yana ɗaya daga cikin wurare guda bakwai waɗanda wato cibiyar kula da bincike na tarihi na Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙirga su a matsayin wurare mafiya ban mamaki na tarihin duniya, wato Seven Wonders of the World. Wannan shine na bakwai. Wannan wurin a birnin Alkahira ne, a yankin Giza da yake ƙasar Masar, inda yake kunshe da waɗannan manya-manyan shirma-shirman gine-ginen nan da aka yi na ban mamaki waɗanda suka yi dubban shekaru. Tare da ni ga 'yan uwa nan abokan ziyara, akwai baƙi 'yan uwana, akwai kuma 'yan gari. Dr. Abdulrahman ɗaya ne daga cikin masu masaukinmu kuma abokanmu da ke zaune a nan, babban likita ne ƙwararre da ke zaune a nan ƙasar Masar. Sannan kuma a can gefe, wato ɗaya daga cikin malamai matasa masu jagoranci a harkar addini kuma masu tashe a harkar karatu na zamani, wato Sheikh Aliyu Muhammad, ɗaya daga cikin limamai manya-manya na ma masallatan Juma'a a nan birnin Alkahira, kuma wanda yake ajinsa na ƙarshe a karatun likitanci a nan, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin masu masaukinmu. Sannan daga cikin waɗanda muke tare da su akwai kuma wannan matashi mai gadala ga hadda, wato Alhaji ko kuma Sheikh Ahmad Aliyu Azare, wanda yake daga Madina, na ɗauko shi muka taho tare da shi nan. Sannan ga 'ya'yanmu kuma guda biyu, ga Muhammad Awwal Abdullahi, ga kuma matarsa Ummu Sulaim, ita ce mai ɗaukanmu. Mun taho wannan wuri tare da jagorancin waɗannan 'yan gari domin su nuna mana wannan wuri, mu kuma mu ɗan nuna muku, ya zama an ɗan haska muku wani abu domin kuma ku samu taɓa kalashe. Wannan wurin da muke, Malam Ahmad, yanki ne da ake ce Giza. Wannan wurin yana ƙunshe da mafi yawan kuma mafi girman abin da ake ce ahramat. Ahramat shine wanda da Turanci ake ce pyramid. Ba ma da suna nasa a Hausa, sai dai duk wanda ya hango ya gane wannan shirmemin ginin, wannan shi ake ce wato ahram. Idan ka tara su, su ne ahramat. Wannan wurin, Malam Ahmad, wannan da kake ganin nan shine wato pyramid na Khufu, wani cikin sarakuna ko fir'aunoni wanda aka yi, wanda wannan ginin da kake gani yana da sama da shekara 2000 a tsaye. Ba shi kaɗai ba ne, akwai waɗanda suke gefensa, akwai waɗanda suke nesa, akwai waɗanda sun ma fita daga nan yankin ƙasar Masar har sun shiga cikin yankin ƙasar Sudan, wanda ana ƙidaya sun kai guda 160 waɗanda aka gina a tarihi. Sarakuna ne na zamanin da, tun zamanin fir'aunoni da aka yi masu mulkin ƙasar Masar, wanda kowa idan ya ƙasaita ya gawurta a mulki sai ya gina irin wannan ƙaton wuri akan idan ya mutu a sa shi a ciki, sai ya zama wurin tarihi. Za a ajiye gawarsa kuma a sa masa abubuwan da za su sa gawar ba za ta lalace ba, sai mutane suna zuwa suna ganin abun mamaki, abun mamakin da ya zama har yau gashi nan muna gani. Daga ciki akwai gine-gine irin wannan waɗanda yanzu sun kai kusan shekara 5000, kuma suna nan, in aka je aka same su ba su lalace ba. Wannan yana ɗaya daga cikin wanda suka fi kowanne girma, wanda yake tsakiyar nan, wanda ake ce masa Pyramid of Khufu. Wani sarki ne daga cikin fir'aunoni da aka yi a baya wanda ake ce Khufu, wanda shi ya gina shi. Kuma wannan gini da kuke gani, haƙiƙa lallai abun mamaki ne. A ce gini sama da 2000 shekaru yana tsaye kuma bai rushe ba. Kuma kana ganinsa yanda aka seta shi tun daga ƙasa ya je har sama. In ka shiga ciki kuma lunguna ne da saƙonni wanda suke kowa idan ya samu dama ya shiga, wanda a yanzu ba sai mun shiga da ku ba. Wani lokaci in Allah ya kawo mu ma shiga da ku, ku ga abubuwan mamaki da aka yi. Don haka duk wanda ya zo ƙasar Masar yakan so ya zo ya ga wannan wuri, saboda ya zama wuri ne na buɗe ido a gare shi da kuma nuna masa abin mamaki daga cikin yadda Allah ya ba wa ɗan adam dama ya gina wannan duniyar tun a zamani na shekaru aru-aru, dubbai-dubbai da suka wuce. Asalin manufar ziyarar mu a yau Ba nan ba ne, hanya ce ta biyo da mu, amma za mu je ne tare da ku mu ziyarci wannan, wato wani wuri da zai fi kowanne amfani gare mu, shine mu yi tadabburi akan ayoyin Ƙur'ani dangane da wurin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halaka Fir'auna da shi da mutanensa a nan cikin ƙasar Masar. Wannan tekun da Fir'auna ya rinka alfahari da shi, yana cewa "Hadhihil anharu tajri min tahti", kuma yana ce "Alaysa li mulku Misra", sai Allah ya halaka shi a cikin ƙasar tasa kuma a cikin ruwan. Za mu kai ku wannan wurin, amma dai a yanzu mun biyo da ku wannan wuri domin ku ga wannan daga cikin wurare na tarihi. Malam Ahmad, kai ne abokin ziyarata, kuma gashi mun zo nan, ba yau ne farkon zuwanka ba. Menene kan abin da ka gani ya burge ka da wannan wuri, kuma menene abin da za ka iya gaya wa waɗanda za su iya sauraron ka domin ya jawo hankalinsu su ma wata rana idan sun zo ƙasar Masar su zo su ga wannan daga cikin abubuwan mamaki?
To, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum. Ni abu ɗaya zan ce, kamar yadda Prof ya faɗa, muna kan hanya ne, ba lokaci da za a tsawaita. Abu ɗaya ne ya fi bani mamaki da wannan gurin, shine su duwatsun da aka jera aka yi wannan pyramid ɗin, wato duwatsu ne wanda ɗan adam dai a halittan ɗan adam da muka sani, ba wani ɗan adam da za su haɗu su biyu ko su biyar ko su 10 ko su 20 ko su 50 su ɗaga ƙwaya ɗaya da kansu, ba za su iya ba. So da girmansa ya yi yawa. Sannan yadda aka samu accuracy, wato daidaito tsakanin yankan, ya zama ka rasa da wani irin technology shekaru dubbai aka yi wannan aikin. Ta yaya aka ɗaga, ta yaya aka seta, ta yaya aka jera wannan abin, shi ya fi komai ɗaga hankali da abin mamaki, ta yadda aka jera su kuma tsakaninsu babu siminti. Ba irin yadda mu muke gini ba, sai mun sa siminti tsakanin block da block ya kama. Su jera su aka yi kuma suka kama, kuma ba su zame ba, ba su faɗi ba. A irin wannan irin girman gurin, duk yadda za a gani a hoto, ba za ka fahimci asalin yadda girman yake ba sai in ka zo ka gani da idonka. Wannan shine a taƙaice abin da ya fi jan hankali na da kuma mamaki.
Na ji daɗin wannan abin da ka faɗa, domin yana ɗaya daga cikin abin da ya sa aka sa shi ɗaya daga cikin wuraren ban mamaki na duniya, shine yadda aka wannan yanki da kake gani baka ganin duwatsu. Ta ina aka samu wannan duwatsu? An ce an je an ɗebo su ne daga nisan tafiya, waɗansu daga yankin Aswan, waɗansu ma sai da aka bi da su ta cikin kogin Nilu aka samu aka zo da su. Da wani irin equipment, irin heavy equipment na ɗaukan kaya a yanzu ake da su lokacin? Da crane ne aka riƙa ɗaukawa? Da me aka ɗauko su? Wannan abin da ya doki ko raƙumi ko wani abu ba zai ba.
ɗauka Giwa ma ba ta ɗauka ba.
Sannan mutane ko guda Ba za su iya ɗaga. Don haka ta yaya aka yi aka ɗauko? Sannan kuma da aka zo aka jera ginin, ka dubi yanda ya seti haka, ya zo ya tsaya haka, kuma bai taɓa faɗuwa ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin mamakin da har yanzu masu bincike ma ba su samu amsa ba, ballantana mu ma mu samu. Malam Aliyu Muhammad, kai kana matsayin ɗan gari a Masar, kuma kana ganin mutane suna zuwa nan, ka zo da malamai da yawa, ka zo da 'yan uwa da yawa. Menene abin da ka ji baƙi suka fi gani da abin da yake ba su sha'awa da ban mamaki a wannan wurin cikin waɗanda ka kawo su suka zo nan?
To, a'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A taƙaice yan uwa, ni da farko dai ina yi wa mai girma Prof namu welcome, saboda zuwan shi wannan waje sharaf ne. Mu gan shi a wannan waje abin alfahari ne a matsayin mu na ɗalibansa, muridansa, masoyansa na kusa, kuma waɗanda suke matuƙar ji da shi. Wato, akramakallah, yawancin mutanen da muke kawo a wannan waje mai ban al'ajabi shine su mamakin su, kamar dai yadda ɗan uwa Ahmad ya ce, ya aka aka gina wajen? Don mun zo da babban malamin Sheikh Daurawa, yake mamaki, yake cewa to yanzu wannan ginin a yanzu in ka kawo mutane ba za su iya gina shi ba. A wa'incan shekaru ya aka aka gina? Yake tambaya, ya ce to kaga wannan abu ne da yake nuna maka cewa ashe Allah ya daɗe yana mulki. Allah isasshe ne kuma ya daɗe yana halittan bayi. Wannan kuma ya ishi al'umma ya zama izina da darasa, domin yana cewa wa fi anfusikum afala tubsirun, wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun, fa wa rabbis sama'i wal ard innahu la haqqun mithla ma annakum tantiqun. In dai za ku buɗe baki ku yi magana, to duk irin wayannan ayoyi na Ubangiji ba abun mamaki ba ne, Allah ya isa ya irin wayannan abubuwa.
Wayannan mutane gaskiya suna samun nishaɗi da farin ciki da annashuwa lokacin da suka zo wannan waje. Mu ma kuma kullum in muka zo tare da ku mukan yi farin ciki, mukan samu absolute peace and tranquility. Mai girma Prof, muna jin daɗi da wannan ziyara da ilmantar da mu da kai. Allah Ubangiji ya saka ma da alkhairi, Allah ya mai da kai gida lafiya.
So muna godiya. Yanzu a taƙaice a nan ne za mu tsaya. Idan Allah ya kai mu bakin teku, akwai sauran magana. Assalamu alaikum.